To fa ikon Allah, jami'ar da Profesa Ibrahim Ahmad Maqari, limamin ƙasar Najeriya kuma babban malamin ɗariƙar Tijjaniya, ya gina ya bar baya da ƙura. Gina wannan jami'a dai da Profesa Ibrahim Ahmad Maqari ya yi ya bar baya da ƙura, amma fa a duniyar Wahabiyya, Salafiyya, Izala. Yanzu haka jama'a, sakamakon wannan gina makaranta da Profesa ya yi ta ma jami'ar mata zalla wanda ya gina, kusan ana magana cewa ita ce irinta ta farko a Afirka, ya jawo cece-kuce tare da tonon asiri mai zafi a duniyar Wahabiyya, Salafiyya, Izala, wanda sakamakon haka yanzu a cikin malaman Wahabiyya, Izala sun fara tuhumar wasu daga cikin malaman Izala da zargin cin kuɗin al'umma, sakamakon jami'ar da suka daɗe suna cewa suna ginawa, ana kuma karɓar kuɗi daga talakawa da kuma manya-manyan attajirai har da gwamnati na taimakon gina wannan jami'a da suke ginawa a Jigawa. Har yanzu sama da shekara 3 sun kasa kammala ginin wannan makaranta jami'a, wanda gashi Profesa Ibrahim Ahmad Maqari shi kaɗai tilo ya fito a cikin ɗariƙar Tijjaniya, a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya gina jami'a ta mata zalla, wacce gina jami'a ta mata zalla taimako ne ga al'ummar musulmi gaba ɗaya. Ba don komai ba, wannan zai jawo hanyar da za a rage cakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata. Insha Allahu jama'a, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za ku sha mamaki, za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin matasan malaman Wahabiyya wanda ya mayar da zazzafan martani zuwa ga malaman Wahabiyya Izala sakamakon taɓo shi da Anas Idris ya yi, wani shi ma matashin malamin Izalan nan da aka sani, wanda shi wannan matashin malamin Wahabiyya da ya mayar da martani shine Jamilu, almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi. Insha Allahu ‘yan uwa, za ku ji bayanan da ya zo da shi na ƙalubalantar raguwar malaman Wahabiyya da ya duba da ga abin da Profesa Maƙari ya yi na abin alkhairi, amma su sama da shekaru nawa suna ta karɓar kuɗin al'umma, suna cewa za su gina jami'a, har yanzu jami'an nan ta gagara a gina ta a ƙarasa ta. Amma ‘yan uwa, wani tudu wani gangare, a ji abin da yake faruwa.
Damuwarka shine ka kare gumakanka na Kano da Bauchi wanda kake bautan su. To abin da nake baka shawari shine, wa may yuhinallahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah bai wulaƙanta shi ba, ka ɗauko wulakanci kace da ka wulaƙanta shi, ka bata wa kanka lokaci ne. Ka bata wa kanka lokaci ne. To saboda haka kan wannan gaban, ƙalubalen da na tura wa ƙungiyar da ta turo ka a matsayinka na Jani Talaushi ne. Ga wani professor mutum ɗaya ta ɓangaren ɗariƙan Tijjaniya ya gina university na mata ba tare da an ririta an shelanta shekara 5 yana neman taimako ba. Yau ƙungiya 1 da ƙungiya 2 da kake bautansu, shekara nawa suka yi suna neman taimako da su gina university? Shugaban ƙasa mai ci miliyan nawa ya bawa wa ubannin gidanka a matsayinka na Jani Talau? Ai maganar da kake tsoro kenan. Miliyan nawa aka bawa masu gidanka? So nawa suka sa mana account a gaban dashboard, a gaban platform ɗinsu na ƙungiya akan a tura naira 1000 za a gina university? Dan me yasa har yanzu university bata ginu ba bayan an tuttura 1000, bayan an yi taro na gidauniya, masu kuɗi sun bada miliyan 100? Nawa Malam Ami, nawa Alhaji Aminu Ɗanta ta Allah ya masa rahama, nawa ya bayar akan gina university? An gama gina ta har yanzu? Wannan me sunansa? Ina kuɗin yake? Ina kuɗin fatu da ake karɓa na mutane na shekara? Ina kuɗin yake? Me ake yi da shi? Me yasa har yanzu university bata fara aiki ba? Ƙalubale na gaba da na tura wanda yake ɗaga muku hankali shine, dan me yasa za a zo a yi gidauniya, a tara kuɗin mutane, a karɓi kuɗinsu da sunan da a gina makaranta, a zo a gina makaranta talakawa su kasa shiga ciki? Muna da irin wannan makarantar na health a Bauchi. Makaranta ne wacce aka yi gidauniya da kuɗin talakawa da masu kuɗi da 'yan siyasa suka haɗa kuɗinsu suka ba wa ƙungiya ta gina makarantar. Yau registration ɗin makarantar A semester guda ko a session ana biyan kusan 100,000 ne, wanda ɗan talaka bai sai wannan karatun a wannan wajen ba, ƙarfi da yaji, alhalin ba da kuɗin ko ka gina ba. To tambayan da muke yi shine, dan me yasa za ku tsuga kuɗi da kuɗin al'umma da gumin su, ku nema da gumin al'umma, ku tsuga kuɗi kuma ku koma kuna neman kuɗi da kuɗin su? Wannan ba ci da addini ba ne? Wannan ci da addini ne.
To fa jama'a, ikon Allah, an ji maganganun da suke fa fitowa daga bakin Jamilu almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda shi ma malami ne na Wahabiya, amma an ji yacce ya fito yake tutse, yake mai da raddi ga malaman Wahabiya Izala, yake tutse sai yake tona asirin suna cin kuɗin al'umma, suna yin ci da addini, sun kasa gina jami'ar da suka daɗe suna gina ta, kuma suna neman taimako da karɓar kuɗin fatin taimakon da karɓar taimakon fatun layya duk shekara don a giggina wa'annan wannan makaranta ta jami'a, tare da ƙaddamar da taimako ga manya-manyan attajirai, wanda attajirai ciki har da marigayi, Allah ya ji kansa, Alhaji Aminu Ɗantata ya ba da maƙudan kuɗaɗe, wanda gwamnati ma ta bayar, al'umma an bayar, amma har yanzu sun kasa gina jami'ar. An ji yacca shi wannan malamin, matashin malamin Wahabiya, ya aika saƙon challenge su fito su yi wa mutane bayani ina wa'annan kuɗaɗen al'umma da aka ba su na gina makaranta jami'a ya shiga. Ga profesa ya zo ya gina makaranta cikin ƙanƙanin lokaci shi kaɗai, amma su sun kasa. An ji yacce ya ƙalubalanci malaman Wahabiya Izala, sun ya gina makarantu, amma kuma makarantun da suke ginawa ɗan talaka ba zai iya zuwa ba, kuma wanda ba da kuɗinsa suke ginawa ba, da taimakon da suke nema na kuɗin al'umma suke gina wa'annan makarantu. Amma kuma makarantar sakandare ko makarantar college an gina ta a institution, an gina ta, amma ɗan talaka ba zai iya shiganta ba saboda tsadar makarantar, kuɗin da za a biya na term yana da tsada sosai. To yanzu ina in suka gama gina jami'an nan da suke neman taimako, suka nemi taimako ake za a gina, ake ci gaba da gina, har yanzu ta gagara. Yanzu kenan a nawa nawa kenan za a dinga biyan kuɗin term na wannan jami'ar? Sai abin da aka gani kenan ko yaya? ‘Yan uwa, Allah alhamdulillahi, shi wani matashin malamin Wahabiya an ji shi, shi da bakinsa ya ƙalubalance su, balle a zo a ce a'a, saboda ba aƙida ɗaya ba ne ba, wani ɗan ɗariƙa ko waye waye shi ya fito yake ƙalubalantar su, baƙin ciki ne, hassada ne ko waye waye, nasu ne, tafiyarsu ɗaya, duk Wahabiyawa ne dai aka yi wannan magana. To Allah ya kyauta, Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya, amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.